Yusuf Ibrahim, na fito Nima. Na farko na son gode ma Zongovation ne suka kawo wanga amfani a unguwanmu ga. Abin da yasa suka kafa wanga program ga, saboda akwai waɗansu matasan da suke gida, wani na ya kare school bai da aiki, wani na kuma yana gida yana son shi ma ya koyo wani skills. To, in ka iya ka apply, da ikon Allah kuma ka samu abin da ke so. Na farko kuma na so in kara kuma gode musu kamar yadda suke ƙoƙarin da suka doke ni, gashi nan har na zo don samu wanga ilimi. Ni ma wata rana na kara neman samu in gwada ma dan waye na wayanda suke gida. Allah dai kawai kiyaye su, suna nan ba abin da yi. Mu ma muka kare, da ikon Allah mu ya mu kama su, mu ma mu gwada musu wannan ilimin nan, su ma su iya su ci amfani. Gashi nan muna koyi ilimi. Abin da ni ko koyi shine mobile apps, inda ni ma zai in wanga develop waɗansu apps. Ni ma wata rana akwai amfani shi gaba da yawa. Na baya akwai waɗanda suka zo suka koyo graphic design, photographic, sannan akwai wayanda kuma cikinsu suka koyo website, su ma suna nan. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi kuma marketing na shani batun kasuwanci, su ma kuma suna nan, suna nan kuma da yawa. Kuma bayan mu ma mun kare, akwai wayanda kuma za a doke su ma, haka na za su tafiyar da al'amari. Na gode ma Zongovation, Allah kara kiyaye su yadda suke treat mu, suke gwada muna abu. Kuma ina kara gode ma sai mu sai Kamal, shi ma kuma Allah kara mai lafiya, shi yana ƙoƙari sosai, yana da hankuri ne. All the teachers na kuma suna da hankuri, suna so su make sure kama abin da za su gwada ma ke ma ka gane, saboda ba sun ka koyi aiki ka je ka zama gida baka da abin da na yi. No, sun make sure bayan ka kare aikinka, shi su nemi ma wurin company ne za ka je kuma ka iya ke ma ka duba family, ko ke ma ka iya ka buɗe company kanka ko ababen da za ka ma kanka.
Hello there. My name is Nick Glover. I'm an entrepreneur and also a freelancer. I design for a living. That's what I do. And I found out about this class via a WhatsApp group, and I decided to apply. So, long story short, so I think this is great. You know, learning about coding, the Flutter development, mobile developments. In fact, I understand you can use this to code and develop any platform. So this is really, really great. So I just thought, you know, joining this class will be great, and then I could build my own stuff from scratch without having any issues or any dilutions of any sort. So, so far so good. 6 weeks. We've been in like 3 weeks now. I think it's slow and steady. It's better to understand rather than to, you know, rush things up. So we are getting there. I'm getting a hang of it. I think it's a great initiative, not just for the youth, for anyone who wants to learn. If the youth decide to involve themselves, that would be terrific because, you know, it could help our youth, the Zongo community, even in Ghana as a whole. You know, we could become a more IT versed, well versed in IT and IT nation where, you know, we have young people creating all sorts of apps, doing all sorts of things. It will really propel us forward. So I really, let me just say kudos to the team that put this together. They've done a very good job. I'm hoping this will continue, even if it will be free or even if it's going to be paid. I just hope it will continue so that people who will come after us can also do more things.